Da Turanci cewa yau mun shiga wani ƙarni na sabuwar Zamfara. Ina yi ma al'ummar jihar Zamfara murna da samun wannan canji da muka yi, domin mun tabbatar da insha Allah shi ne alheri. Abu na farko da ya ƙara bani sha'awa shine bayan an je an rantsar da, bayan majalisa ta tantance wannan mataimakin gwamna, ya sami ni ofis ya ce, "To, mai girma gwamna, kayan ɗauki rantsuwa, ina son don Allah rantsuwar da aka ba kwamishinoni ma zan ɗauke ta."
Allahu akbar.
Ya ce saboda dole ne duk wanda ke aiki da kai ya tabbatar da ya tsarkake ne ga gehen da wasu za su taho su ce kila wani ma'aikacinka bai yi ba. Ya ce to yana son nima in rance yau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda abin da muka ta nema a yi ne tsohon mataimaki na ya kasa yi, yana guje-guje, bai waga kotu, bai waccan gobe. Mun ce ya zo ya rance, ya kasa rance a bisa ga. Alhamdulillah, Allah ya iko ne da doya al'umma, yau Allah ya fitar da shi, an samu sabon deputy gwamna. Saboda kuma ya tabbatar ma Zamfara cewa in Allah ya yarda za a sa a yi aiki kamar yadda doka ta tanada.
Alhamdulillah.
Sannan yanzu aiki zai rage ma gwamna, da kusan shekara guda ni kaɗai ke tafiyar da aikin gwamna da deputy gwamna. Yau Allah ya kaddara na samu wanda zai taimaka mani tare da kwamishinoni na da masu bani shawara da daraktoci na generals da sauran duk ma'aikatan gwamnati. Kamar da ka sani, Hassan Nasiha tsohon ɗan siyasa ne ko mai sauraron al'umma ne. Saboda ina kira gare ka a matsayinka na mataimakin gwamna, aikinka shi ne ka tabbatar da cewa haɗa kan al'umma shi kan shi yana ɗaya daga cikin aikin da za ka ci gaba da yi. Jihar Zamfara ba mu da jihar da ta wuce wannan jiha. Dole mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa wannan jiha mun haɗa kan al'umma, mun yi abu ɗaya. Muna da babban ƙalubale da muka samu shine na tsaro. Matsalar tsaro, kamar da ka sani, kana Senate, muna nan muna ba dare ba rana. To kai ma dole yanzu ka kasance a koyaushe al'umma na iya samun ka, sannan kuma ka kasance wayarka koyaushe buɗe take domin ba da shawarwari, a saurari sarakuna, a saurari malamai, a saurari har ƙaramin yaro ya bugo ya baka shawara, ka ɗauka ka ji shawarar shi. Wannan shi zai sa inda muke da kurakurai za mu gyara. Shi zai sa inda aka ga wata ɓarna, in ka ji a nan take za ka yi maza maza ka ɗauki mataki in gwamna bai nan. In gwamna na nan, ka sanar da ni cewa ga inda matsala take domin a yi maza a gyara. Saboda haka muna yi maka murna da wannan mukami da Allah ya baka. Wannan mukami Allah ya baka shi ba ni ba ko majalisa ko chief judge. Allah ya kaddara yau za ka zama.
Allahu akbar.
Ka yi imani da haka, sannan ka ɗauki kowa naka ne. Yau jihar Zamfara da ɗan APC, ɗan PDP, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, nauyinsu ya rataya kai ma gare ka. Don haka ka wa kowa adalci, ka saurari kowa, domin ta nan ne za ka san me ke matsalar al'ummar da kake jagoranci.
Allahu akbar.
Don haka muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, kuma muna neman addu'o'i gare ku na ci gaba da samun zaman lafiya da kuma cire mana munafukai a cikin waɗanda muka ɗauka, da babu waɗanda za su ba mu shawara tsakaninsu da Allah, ba su ba mu shawara domin aljihunsu.
Amin. Amin.
Don haka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri, ya kai ku gida lafiya.
Alhamdulillah.